A cikin wani hadisi a idza masha, idan annabi zai tafiya, masha yake tafiya ne mujtami'an, yana tare. Yurawa ana ganewa fi mishati a cikin tafiyar manzon Allah annahu cewa shi zai gari ne ba mai jin kai ba ne, wala wakilin ba mai nauyi ba ne. Ai gairu garin wato garin nan wasu ce a ba mai kosawa ba ne, wakilin kuma wala kasana na bai kasala ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce inna asalal hadi hadi Muhammadin, mafikin shiriya duka shiriyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu kana fi kalami Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tartilun. Cikin maganar manzon Allah tsira da aminci ya tabbata gare shi akwai tartili barkulan Qur'ani tartila, wato a jere a tsare ba rashin tsari. Au tafsirin ko sakuwa ba yana yi na yin kewa, ya kama magana za ka ji sosai ka fahimta, ba yin yankewa ba kuma damuwa a tsakani. قال ابن أبي هالة كان سكوته شروع النبي يكن على أبين yakan shiru akan haƙuri, alal janibi shiru akan haƙuri, wala zari da tsaro, wata kadiri da kaddarawa ta bakwai tunani. قالت عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عائشة ما ترى النبي تاتي كان يحدث حديثا يا زمو yana tashi yana hadisi لو أنجب العاد أنصاه saboda rashin yawan magana da mutum zai ƙididdige zai iya cewa kalma kaza ya faɗa a maganganun da yake yi. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya kasance yuhibbu bai na son turare wa ruwa ya tana sanin da yana son ƙamshi mai kyau, wa ya sami ruwa yana autar da ita, wa yuzuzu alaihi ma yana kwaɗaitarwa akan mai ƙanshi da zama wuri mai ƙanshi. Wa ya kulu yana cewa wa bi ilayya min dunyakum, an sa mini so, bai ce ina so ba, an sa mini so, an sa mini so a duniyanku, an nisa mata wa ɗibo da turare. Wa ju'ila qurratu ayni, an sanya san ido na fi salati a cikin sallah, lokacin da nafi natsuwa, lokacin da nake sallah. Amma a duniya abubuwan da yake ban sha'awa wanda aka sa mini sha'awarsa shi ne ina son turare, ina son kuma yin aure, shi ne misawa. Wani murwati yana daga cikin mutuncin sallallahu alaihi wasallama na yihu anin nafi iya hana a hura fin dami a cikin abinci, kar ka hura abinci da baki ko kamar ya yana da zafi ka ce za ka fifita shi da baki, wa sharabi da abincin. Wal amru bil akli bima yana daga cikin ɗabi'arsa ka ci abin da yake gaban ka. In aje maka abinci kar ka yawa ta hannu ka ga wani wuri, na gaban ka za ka ci. Wal amr da horo da yake biswaki da yin suwaki, wata ƙa'i wa ilqa'i da jefar da albarajimi dauɗan da yake tsakiyar hannu ko na kumba, shi ne baraji. A ganin nan akwai kumba tsakiyar na kumba yana horo a tsarkake. Wa rawajibi da kuma rajibi yatsu, wasu imani da awatar da fisali ta dole an fitar da sunna. Wannan ke fasalin wa amma zuhuduhu, amma gudun annabi fi duniya ya gabata fil akhbari a cikin hadisai a sana a tsakiyar hadhihi sirata wannan sira ma ya tafi abin da zai ishe ka, wa hasbuka ya ishe ka min naqalihi daga cirowarsa min ha daga gare ta, wa iradihi da kawar da kan annabi an zahara ga dukkan kawan duniya. Wa qasiqan ilayhi bi hadabi haqiqa an koro duniya gaba ɗayan ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani alayhi guduwa fatahi ma'ana fito a je a yi yaƙi a samu ganima a kawo. Idan sarki yana so ai sai abin da ya diba. To manzo Allah sallallahu an samu mutum da yawa ganimomi sun zo a wannan bayan wannan, amma ba taɓa ganin annabi ya karkata zuwa wani abu na duniya ba. Ila an tufiya sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, har ma aiki tsira da aminci ya ban duniya. Wajen uhu marhunatun sulkensa ma'ana rigan ya inda Yahudi ya kai wajen mai Yahudi jingina fi nafaqatin a cikin abincin iyali iyalinsa. Wa huwa yad'u kullum yana addu'a, wa yaqulu yana cewa Allahumma ij'al rizqa ali.